Yadda matakin CBN na farashin bai ɗaya zai shafi talakan Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Yadda matakin CBN na farashin bai ɗaya zai shafi talakan Najeriya. A wannan mako ne Babban Bankin Najeriya CBN ya saki mara ga bankunan ƙasar don fara sayar da dalar Amurka daidai da yadda kasuwa ta yi halinta, abin da ya sa darajar takardar kuɗin Naira ta yi ƙasa, inda yanzu ake sayar da dala guda kan Naira 664 zuwa 750 a hukumance, saɓanin Naira 465.50 kafin sanar da sabon matakin. Fannoni daban-daban na tattalin arzikin Najeriya tasirin da suka ce za a ɗauki lokaci ana ganin sa a ƙasar. Shin talakan Najeriya zai shiga wahala saboda matakin? Shine tambayar da mutane suka fi yi wa tashar AA Boka TV. Sabon matakin dai ba zai yi tasirin a zo a gani ba akasarin talakawan Najeriya, lura da cewa sama da shekara guda kenan da farashin kayayyakin da suke saya na masarufin farashinsa ne kaɗai ya daidai da Naira 750 akan dala Amurka, ma'ana tun bara suka fara ɗanɗanar kuɗarsu da za a ce yanzu ya zame musu jiki. Sai dai kayayyakin da aka shigo da su daga ƙasashen ƙetare akan farashin Naira 471 kafin sabon matakin na CBN za su yi tsada sosai a yanzu, kamar magungunan asibiti za su yi tsada saboda farashinsu ya tashi daga Naira 471 zuwa Naira 750. Haka zalika farashin takardar bisa shi ma zai yi tsada a ƙarƙashin sabon sauyin da CBN ta kawo. A zahiri dai tattalin arzikin Najeriya ya dogara sosai ne kan kayayyakin da ake shigowa da su a cikin ƙasar, abin da yake nufin cewa ire-iren waɗannan kayayyaki za su yi tashin gwauron zabi. Bashin da ake bin Najeriya ya ƙaru a fakaice. Bashin dala biliyan 10 kwatankwacin Naira tiriliyan 4.7 a can baya, yanzu wannan dala biliyan 10 ya koma kwatankwacin Naira tiriliyan 6.64 zuwa tiriliyan 7.57. Sai dai a ɓangare guda gwamnonin jihohin Najeriya za su ɗara sosai domin kuwa da suke karɓar daga gwamnatin tarayya zai haɓaka idan aka sauya daga dala zuwa takardar kuɗin naira, abinda watakila zai ba su damar gudanar da ƙarin ayyukan more rayuwa ga talakawa. Haka zalika ba abin mamaki ba ne idan ma'aikata suka fara tsarin lamba ga gwamnoninsu don ganin sun ƙara musu albashi saboda sabon tsarin na sakin mara ga kuɗaɗen ƙetare. Yadda sabon matakin zai shafi ma'aikata. Ma'aikatan da ake biyan su albashin da kuɗaɗen ƙetare kamar dala da euro da pound za su amfana da sabon matakin na sakin mara ga farashin kuɗaɗen ƙetare domin kasuwa ta yi halinta. Ma'aikatan za su riƙa samun ninkin biyu na albashinsu a yanzu da zaran sun sauya kuɗin zuwa naira, ko da yake ba a riƙa samun tsayayyen farashi ba a kowane lokaci, lura da cewar farashin ka iya tashi sosai kuma ya yi ƙasa danganta da yadda kasuwa ta yi halinta. Sai dai fa akwai yiwuwar waɗannan ma'aikata su gamu da asara, musamman idan darajar naira ta yi ta farfaɗo na bazata nan gaba, kamar yadda masana tattalin arzikin ƙasar ke faɗa. Wasu daga cikin masana tattalin arzikin Najeriya sun ce ma'aikatan da ake aikin cikin gida zai iya samun alfanun sauyi ne idan kuɗaɗen ƙetare suka yalwata a kasuwannin bayan fage, abin da zai iya inganta rayuwarsu. Ganin da gargaɗin da Babban Bankin Duniya ya yi wa Najeriya. A ƙarƙashin tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari ne Bankin Duniya ya gargaɗi Najeriya game da mabambantan farashin kuɗaɗen ƙetare, abin da suka ce zai yi muguwar illa ga tattalin arzikin ƙasar.
Muddin aka gaza ɗaukar mataki samar da farashin bai ɗaya. Sannan hakan na hana su zuba jari samun nutsuwar shigowa cikin Najeriya. Wataƙila wannan ne babban dalilin da ya sa Shugaba Bola Tinubu ya yi alƙawarin daidaita farashin kuɗaɗen ƙetare a dukkanin kasuwannin ƙasar. Kafin sabon matakin da CBN ce kaɗai ke da hurumin sayar da farashin kuɗaɗen ƙetare, amma a yanzu an janye wannan ƙarfin iko nata. Idan kowa da kowa ke da 'yancin saka farashi, to dole fa farashin ake tunanin yana iya sauka. Babu wani mataki za a samu gasa tsakanin bankuna idan kowanne banki zai iya ba da farashin da zai iya ja hankalin mai sayen kuɗaɗe. Abin da ya faru a watan Yulin 2016, CBN ya taɓa ɗaukar makamanciyar matakin nan a cikin watan Yunin shekara ta 2016, wato shekaru 7 kenan cur, inda wancan lokacin babban bankin ya baiwa Naira damar nemar wa kanta daraja a kasuwa, kuma nan take darajar ta fara zubewa daga 197 zuwa 280 a kan farashin dala guda. Masu zuba jari a wancan lokaci sun buge da murna, kuma kafin a ce kwabo dala ta fara shigowa cikin Najeriya ba tare da ɓata lokaci ba. A cikin watan Ogas na shekara ta 2016 ne shigowar dala cikin Najeriya ya sauya farashin. Za mu zuba jari ga su ruga zuwa Najeriya. Dama wannan a bayyane take cewa masu zuba jari da suka ƙaurace wa Najeriya za su gaggauta komawa cikin ƙasar domin ci gaba da gudanar da harkokin, wanda masana ke ganin cewa hakan zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasar tare da samun yalwar kuɗaɗen ƙetare da za su yi guzurin su zuwa ƙasashen ƙetare. Kar ku manta, idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Kayayyakin da Najeriya ke fitarwa za su yi tagomashi a duniya. Sabon matakin na sakarwa bankuna mara da kuɗaɗen ƙetare zai ɗaga darajar kayayyakin da Najeriya ke fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare. Misali, kilo 50 na garin kwaki da aka fi fitarwa zuwa Amurka a makon jiya akan dala 100, kwatankwacin naira 47,000, da yanzu wannan dala ta 100 ya koma zuwa naira 75,000. Kar ku manta, idan kuna tare da mu za mu ci gaba da kawo muku abin da yake wakana a ɓangaren kasuwanci na Najeriya da duniya baki ɗaya. Kar ku manta, tashar AA Boka tashar ku ce, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba. Mun.